نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 153 na karatu da muke gabatarwa na littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin Qawwamu Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi rahmatullahi alai. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafin 304, daga kan hadisin 292 zuwa hadisin 304. A dai littafin kuma daga shafi na 217 insha Allah ta'ala. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu akan kaɗaitan halittar Allah Maɗaukaki. Ya ce zikiru ayatin ukhra, zai ambaci wata aya kuma tadullu ala wahdaniyatillahi ta'ala, ayar da take nuna kaɗaitar Allah Maɗaukaki. Allah ya kaɗaita. Wannan ayar tana nuna cewar Allah ya kaɗaita min intiqalil khalqi, ta yanda yake ɗaukan halitta min halin ila halin, daga wani hali zuwa ga wani hali. Wannan aikin Allah ne shi kaɗai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma ɗan adam alama da take nuna mar ƙuduransa. Idan da ɗan adam zai yi tunani game da halittarsa shi kansa, da zai ga ƙuduran Allah, ba kama buƙatar aya ko hadisi. Domin halittar ɗan adam ta samu matakai guda bakwai. Waɗannan matakai guda bakwai kowannensu akwai abin mamaki, kowannensu yana da ban mamaki, ba mataki ɗaya ba ne. To shi ne ya ba da hujja da wannan ayar da take nuna ƙuduran Allah ta wajen kaɗaitarsa da yake ɗaukar halittar ɗan adam daga wannan hali zuwa ga wannan hali, baya neman taimakon kowa. Qala Allah ta'ala, wannan ya zo a suratul Mu'minun aya ta 12. Allah maɗaukaki ya ce wa laqad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum, min sulalatin min tinin, daga abin da aka zaro shi daga laka. Saboda haka asalin halittar ɗan adam an zaro shi ne daga laka, min tinin. To da ya dinga kawo waɗannan ayoyi ila ƙaulihi, Har dai inda Allah Maɗaukaki ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, albarka ta tabbata ga Allah mafi kyawun masu tsara halitta. To asali bai kawo mana ayoyin gaba ɗaya ba, sai dai ya ce daga walaqad khalaqnal insana zuwa inda Allah ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Amma za ka gani a suratul mu'minun yanda Allah Maɗaukaki ya jera waɗannan matakai guda bakwai a jere, ya kawo waɗannan matakai na halittar ɗan adam guda bakwai a jere. Waɗannan matakai guda bakwai ya kamata duk wani ɗan adam ya riƙa tunani a kansu, domin idan kana tunani a kai, kai ka sani Allah ya fi ƙarfinka, kuma ka sani ba abin da kake iya yi sai wanda Allah ya tsara maka. Ɗan adam ba shi da wani iko sai abin da Allah ya ƙaddara mishi. Saboda haka yasa malamin nan ya kawo wannan aya da take nuna ƙuduran Allah. Idan ka dubi waɗannan ayoyin daga farkonsu zuwa inda ya kawo fatabarakallahu ahsanul khaliqin, zaka ga matakai ne guda bakwai. Tamamul ayati, almartabatul ula. Wane ne matakin halittar ɗan adam na farko? Wane ne? To shine aya ta farko, walaqad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum min sulalatin min tinin, daga wato abin da aka zaro shi daga laka. Idan da zaka dubi asalin halittarka, idan ana magana duk yan adam na duniya, ai suna da asali. Wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, za mu koma gawa annabi Adam. To shi annabi Adam ɗin sulla min tini, daga laka aka zaro shi. Wannan shine matakin farko. Saboda haka yasa Allah bai ce ya halicci annabi Adam ba, sai ya ce wa laqad khalaqnal insana. Domin idan ka dubi farkon halittanka dole zaka koma ga annabi Adam alaihi salam. To wannan shine mataki na farko. Menene asalin halittan dan adam? An zaro shi daga laka. To sai mu je mataki na biyu, almartabatu saniya. Sai Allah ya ce thumma ja'alnahu nutfatan, sai muka saka halittan mutum ta koma ga maniyi, nutfa fi qararin makin, a wata matabbata amintacciya, ita ce mahaifar uwa. Kaga kenan asalin halittar annabi Adam daga laka, amma daga kan annabi Adam fa sai aka canza halittar, ba kuma daga laka ba ne, sai kuma daga mani. Kaga an canza daga wani hali zuwa wani hali. Saboda haka yasa malamin nan ya ce wahadaniyatullahi ta'ala min intiqalil khalqi min halin ila halin. Allah yana canza halitta daga wani hali zuwa wani hali, kuma shi kadai. Saboda haka yasa Allah ya kadaita ta wajen wannan aiki na halittar mutum. To kaga wannan shine mataki na biyu. An mayar da halittan ɗan adam, shi yasa Allah ya ce ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Aka maida halittan ɗan adam ta zamanto daga maniyi, maniyin kuma aka sa shi a wata matabbata, matabbata saboda maniyin zai tabbata a wannan gurin, zai daɗe. To idan ba don tsaron Allah ba, duk inda ka aje ruwa ya ɗauki watanni, a ce ka aje maniyi ya ɗauki watanni, lalacewa zai. To amma sai Allah ya ce maka a makinun, wurin tsararre ne, wuri ne na musamman wanda Allah ya yi saboda ajiyar maniyi, mahaifar mace. To sai a je mataki na uku, thumma khalaqna nutfata alaqatan, sai muka halicci wannan maniyin ya koma gudan jini. Idan aka ce alaka ana nufin addamul jamid, addamul jamidu, ruwa, jini wanda ya daskare. Babu alaka a tsakanin jini da mani. Kaga kenan wani hali aka ɗauka zuwa ga wani hali. Wa ya isa ya mai da maniyi ya koma jini in ban da Allah? Kaga kenan ya ɗauke shi daga ƙasa ya maishe shi maniyi, daga maniyi ya maishe shi jini. To sannan a je mataki na huɗu, fa khalaqna al-alaqata mudghatan.
Sai muka halicci wannan jinin sai ya koma tsokan nama. Abin da yasa ake kiransa al-mubga, qit'atu lahmin ka annaha miqdaru ma yumdagu. Sai Allah ya kwatanta mana girman sama, shi yasa aka ce mubga, gwargwadon tauno, yanda zaka iya taunawa. To kamar yadda ka san idan dan adam zai ci nama, to ayyukan yanyanka shi ne daidai inda zai iya taunawa. Shine sai Allah ya ce wannan jinin sai Allah ya mai da shi tsokan nama. Tsokan ma ba ta da girma, gwargwadon yadda ɗan adam zai iya taunawa. Kaga kenan bai da girma. Shi yasa aka kira shi al-mubga. Al-mubga miqdaru ma yumdagu, gwargwadon abin da za a iya taunawa shine al-mubga. To sai a je mataki na biyar, fa khalaqna al-mubghata idama, sai muka halicci wannan tsokan naman ya koma kashi. Yanzu ya za a yi nama ya zama kashi in banda kuduran Allah? Nama ne ya koma kashi, alaƙar ma babu tsakaninsu saboda tsarin halittar ma ba ɗaya ba ne, amma Allah ya iya canza tsokan nama ta koma kashi. To sai a je mataki na shida, faka saunal idama lahma, sai muka lulluɓe wannan ƙashin da kuma wani nama. Kaga nama ya koma ƙashi, bayan an samu ƙashin Allah ya fitar da nama ya sake lulluɓe ƙashin. To sai a je mataki na bakwai, Allah ya ce thumma ansha'nahu khalqan akhara, sannan muka kirkiro shi wata halitta ta daban. Idan an ce halitta ta daban, idan jinjiri ya fito, ka dube shi da kyau, yana kama da maniyinka, ba ma alaka. Saboda haka yasa Allah ya ce halitta ce ta daban. Wannan ita ce mataki na bakwai, shine da Allah ya faɗi wannan sai ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya yabo ma kansa, ya ce albarka ta tabbata ga Allah mafi kyawun masu tsara halitta, mafi kyawun masu tsara halitta. To Abdullahi ibn Abbas da ya karanta wannan ayan sai ya ce kar ka ɗauka ma wai aikin da Allah yake maka ya ƙare, bai ƙare ba. Don an haife ka jinjiri, Allah bai gama aikin ba. Ya ce daga haihuwarka ana samun tasrifullahu iyahu ba'dal wilada. Bayan an haife ka ɗin Allah ke sarrafa jikin fi atwarihi, ta inda jikin yake caccanzawa fi zamanin tufuliya, lokacin kana ɗan jinjiri, wa ma ba'daha, da shekaru da suka biyo baya, ila istiwa'i shababi, har ka kai matashi, har ka kai saurayi. Saboda haka inda za a baka, inda za a nuna maka hotonka kana jinjiri, kana iya rantsewa ba kai ba ne, saboda an canza halittan. Kuma canjin da Allah yake kai kanka baka ma sani ba, yana aiki a jikinka amma baka san ana yi ba. Sai dai girma kake, kana ganin kana caccanzawa. Yaro yana jinjiri, da bai iya zama bai fara zama, ya koma rarrafe, ya fara tafiya, ya fara haƙora, aka zo ya famfara, ana nan har ka zama saurayi. Wai shin wa yake gudanar da wannan? Ai ya kamata ɗan adam ya yi kansa tunani. Shine sai ya ce wa khalqil fahami, kuma a irin wannan tafiya Allah yake halittar fahimta ya saka maka wanda da can baka da shi, wal aqli, ya saka maka hankali. Saboda haka ba za ka iya tuna abin da ya auku lokacin kana jinjiri ba, sai lokacin da ka yi wayo. To wannan daga lokacin da ka yi wayo fahimtar ce Allah ya halitta ya saka maka. Wa ma ba'dahu, ana tafiya ana canza halittar har dai ila an ya mutu, har ɗan adam ya bar duniya. Har ka bar duniya aiki Allah yake ma jikinka. Ko masana sun tabbatar da wannan, saboda akwai bayanai masu tsayi wanda likitoci suke. Ana cewa a duk sakan ɗaya, sakan na agogo, Allah yana canza ƙwayar jininka, red blood cell, miliyan 2. A kowane sakan ɗaya sai an canza ma ƙwayan jini miliyan 2, baka sani ba. Sannan a kowane wata sai an canza fatar jikinka ɗin nan. Saboda haka a shekara guda Allah yana canza maka fata sau 12, amma kai za ka ɗauka fata tana nan, baka ma san ana aikin ba. Wannan ya nuna maka ƙuduran Allah ya fi ɗan adam ya yi musu. Yana maka aiki a jikin naka, gashi ka gani, gashi ka gani, amma kuma duk da haka Sai dan adam yake inkarin Allah zai tada shi. Da Ibn Abbas ya karanta wannan, ya ce ai ba wai daga haihuwarka shikenan ba, har sai ya ce saboda in ka dubi ayan can gaba mai Allah ya ce, thumma innakum ba'da zalika lamayyitun. Sannan ku a bayan duk wannan Allah ya ce za ku mutu. Saboda haka yasa duk wani dan adam sai ya bar duniya. Babu shakka wannan an ruwaito shi daga Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar. To idan ka dubi kamar wannan sura da muka karanta, Suratul Mu'minun, Allah ya ba mu misali da Annabi Adam tun daga kansa. Amma da Allah ya tashi magana akan mu ‘ya'yan Annabi Adam, wannan sai ya kawo shi a Suratul Sajda daga aya ta 6 zuwa ta 8. Sai Allah ya ce zalika alimul gaibi wash shahada. Wannan shine masanin ɓoye da masanin abin da ya bayyana. Al-azizur rahim, mabuwayi mai jin kai. Sai ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu, wanda ya kyautata halittar dukkan komai. Kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yake cewa, saboda ita ayat tana da yadda malamai suke karatunta daban-daban. Inna kulla shay'in khalaqahu hasanun, shine ma'anar alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, wato kullu shay'in khalaqahu Allahu fa huwa hasan. Duk abin da aka ce Allah shi yayi, to ka daina ma tunanin akwai mummuna, kyakkyawa ne. Yace li'annahu, domin kuwa idan ma ka ce akwai mummuna, la yaqdiru ahadun an ya'tiya bi mislihi. Idan ma ana cewa akwai mummuna, to sai ka ce to Allah yi mana irinsa, ba ma wanda ya fi shi ba. Saboda haka duk munin in aka ce wannan abu mummuna ne, kake ganin da muni. Allah ya ce duk abin da ya yi ya kyautata halittarsa. To wannan wanda wannan shi ke nuna cewar babu mai yin halitta in ba Allah ba. Domin da akwai wanda ke iya halitta, babu shakka da zai iya yin wani abin da yake kusa ma da na Allah, ba ma a ce wato ya fi nashi ba. Sai Allah ya ce wa ba da a khalqal insani min tinin. Allah ya faro halittar mutum ne daga laka. Ya faro halittar mutum daga laka. Thumma ja'ala naslahu, kaga ya bambanta wancan Annabi Adam kenan. Amma zuriyar Annabi Adam fa shine nasluhu min sulalatin min ma'in mahin. Shi Allah zuriyar Annabi Adam sai zamanto an zaro ne daga ruwa mai rauni. Allah ya kira mani da suna ruwa a Suratul Sajda, sai ce mahinun bi ma'ana da'ifun. Kaga shi Annabi Adam asalin halittarsa daga laka aka zaro, amma mu kuma fa sai aka zaro halittar mu daga maniyi. To wannan sai ya nuna maka cewar Allah ya caccanza hali na halittan ɗan adam tun daga farkonsa har zuwa yau. Mu ci gaba. Wa qala azza wa jalla, ya sake kawo wata hujja kuma banda waccan aya ta Suratul Mu'minun. Ya ce Allah mabuwayi mai ɗaukaka a Suratul Mursalati aya ta 20 ya yi tambaya, alam nakhluqukum min ma'in mahin, ashe ba mu muka halicce ku daga wani ruwa mai rauni ba? Faja'alnahu fi qararin makin, sai muka saka wannan ruwan a wata matabbata amintacciya, ila qadarin ma'lum, zuwa ga wani kimar lokaci sananne. Faƙadarna, sai muka kaddara halittan, fa ni'mal qadir. Allah ya ce madalla da mu masu kaddarawa. Qaddarna atwara khalqikum, mu muka kaddara juyi juyi na halittar ku, hatta akhrajnakum atfalan, har muka fitar da ku kuna jarirai. Shine abin da Allah yake faɗa. Mu muka kaddara, Allah ya dinga canza halitta. Ita kanta uwa bata san yadda abin yake ba, sai dai daga cikin yana kumbura. Tana gani da can cikinta na nan bai kumbura ba, yana canzawa kaɗan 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 har a kai ga tafiyar ma sai ta gagare ta. Ya aka yi wannan? Wa yake wannan? Duk mun manta. Allah ka samu iya tunawa. Wa qala azza wa jalla, kuma Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya faɗa a Suratu Abasa, Nan ma yana magana game da halittar mu ne. Waɗannan ayoyi ya kawo su ne game da halittar ɗan adam. Wannan ya zo daga aya ta 17 zuwa 31. Qutilal insanu ma akfarahu. Allah ya ce Allah wadaran kafiri. Wato kar ka ɗauka da aka ce al'insan mutum ne, a wannan balaga ce ta Alƙur'ani. Asali inda an ce qutilal kafiru ma akfarahu, kaga balagar bata fito ba, saboda maimaita kalma zai zamanto magana ba za ta yi tsari ba. Sai Allah ya ɗauki alkafir sai ya saka al'insan. Kuma ba nan kaɗai ba ne, a cikin Alƙur'ani Allah yana haka. Saboda haka ba wai don an ce al'insanu sai ka ce ɗan adam, a'a, Allah ba zai tsine ma mutane gaba ɗaya ba. Qutilal insanu, an tsine ma kafiri. Me yasa aka ce kafiri ake nufi? Saboda abin da ya zo a gaba, ma akfarahu, ashe kaga ba musulmi ba ne. Wato abin da Allah ya ce ayyu shay'in akfarahu, wai me yasa ya kafirce? Allah yana tambaya. Kaga wannan kamar abin mamaki ne. Allah ya ce Allah wadaran kafiri, me yasa ya kafirce? Me ya hujjarsa? Yanzu ka dubi irin bayanin da muka yi asalin halitta. Me kai wa kanka a cikin wannan halitta da aka yi? Wallahi duk tafiyar da ake da canji da Allah ke kawowa a jikinmu, da kake gani wani na zuwa ya sai wata ta sai mai wai za ta canza fata, duk aikin banza take. Babu mai canza halittar mutum sai Allah. Saboda haka yasa in ka ce za ka shiga aikin Allah sai ya barka. In ka ce za ka shiga sai ya barka. Kuma da yawa turawa sun gani. Kamar misali mutum zai je a masa surgery, saboda haka yana son hanci irin na turawa, sai a matse hancin a ɗan daidaita shi, za ka gan shi ya fito da kyau, ce ai an yi wa Allah gyara. To tun da ka yi ma Allah gyara, sai Allah ya bar daidai gurin. Tun da ni nake maka aiki yanzu nan gurin ka ce za ka yi, sai ya bar daidai hancin, sai ya ci gaba da gyara sauran jikin. Bayan shekara 2 sai ya zama kamar dodo, saboda inda aka bar maka ɗin baka iya ci gaba da gyaran ba. Saboda haka Allah ke aiki ma jikunan mun sani. Shi yasa Allah yake tambaya, wai shin me yasa kafiri ya kafirce ma Allah? Me ya dalili? Kuma kai tunani kafiri ba shi da hujja. Wato abin da Allah ke cewa ijabu min kufr lil insan, kamar Allah yana cewa ku yi mamaki game da kafircewan ɗan adam, ku yi mamaki har ma ɗan adam ya kafirce. To sai ya fara kawo dalilai. Min ayyi shay'in khalaqahu, wai daga menene Allah ya halicce shi? Daga menene? Kaga idan mutum ya tuna asali ba mamaki hankali zai dawo mishi. Shine ya ce ila qaulihi, har zuwa inda Allah madaukake ya ce mata allakum wa li an'amikum. Kaga kenan nan ma kamar yadda a baya a suratul mu'minun bai kawo ayoyin ba, sai dai ya ce mana walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin ila qawlihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Nan ma da Allah ya ce min ayyi shay'in khalaqahu, bai jera ayoyin ba, sai ya ce ila qawlihi, zuwa inda Allah ya ce mata'an lakum wa li'an'amikum. To amma asali ya kamata a ce ya kawo ayoyin, domin abin da Allah ya ce kutilal insan, Allah wadaran kafiri, ma akfarahu, me yasa shi ya kafirce? Min ayyi shay'in khalaqahu, wa shin daga wani abu Allah ya halicce shi? To sai Allah ya ba da amsa, min nutfatin, daga maniyyi ne, khalaqahu ya halicce shi, faqaddarahu sai ya daidaita shi. Idan aka ce faqaddarahu, kar ka ce sai ya kaddara, ai sai da ya kaddara kafin ya halitta. Kaddara ce farko kafin halitta. Saboda haka yasa faqaddarahu ba ma'ananta ya kaddara ba ne, ma'ananta fasawwahu. Kuma zaka ga misalinsa a cikin Alqur'ani, kamar inda Allah yake cewa, inda ya ba mu misalin wasu mutane, wani da ya butulci, sai abokin hulɗansa yake ce mar akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Kaga da aka ce min nutfatin thumma sawwaka, sai ya fassara khalaqahu min ayyi shay'in khalaqahu, khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, faqaddarahu sai ya ɗauki ma'anan fasawwahu.
Wato da Allah ya halicci ɗan adam daga maniyi, sai ya daidaita halittan. Idan aka ce daidaitawa, kaga dai a ciki aka yi halitta, amma idan aka haifi jinjiri ba za ka ga wata kafar tafi wata tsayi ba, ba za ka ga yatsar dama tafi ta hagu tsayi ba, ba za ka ga idon dama ya fi na hagu girma ba, ba za ka ga kunnen dama ya fi na hagu tsawo ba. Fasawa kulla shay'in. Allah ka samu imani da kai. To shine sai ya ce thumma sabila yasara, sai da ya gama daidaitawa komai ya yi. Ai za ka ji mata suna cewa jinjirin ya juya. Wato jinjirin kansa lokacin fita Allah ya sanar da shi, saboda haka jinjirin zai juyo ta inda fitowansa za ta zo da sauƙi. Wannan aikin Allah ne, wannan aikin Allah ne. Idan an ce ai likitoci na taimakawa, wannan kuma shi Allah subhanahu wata'ala dama ya bar wasu 'yan kafofi ta inda ɗan adam yana iya tweeting, kana iya ɗan wani abin da zaka nuna kai kai wani abu, amma ko da baka yi, ko da ba ka yi ba, Allah zai aikinsa. Saboda haka Allah ya ce thumma sabila yassara, hanyar fitowan ma Allah ya sauwaƙe ma yaron. Allah shi ya sauwaƙe ma yaron hanyar fitowa. Yassarahu lil khuruj min batni ummihi. Allah ya sauwaƙe ma jinjiri ya fito daga cikin mahaifiyarsa. Yasar ala kulli ahadin ma khalaqahu lahu. Wasu kuma suke cewa kalmar as-sabil a nan ba wai ta tsaya hanyar fitowa ba ne kawai, tsarin rayuwarka din ma Allah sai ya sauwaƙe maka. Saboda haka jinjiri Allah ya sauwaƙe mar ta inda zai rayu, don haka yana fitowa, yana fitowa Allah zai ya riga ya zo da ilimi, da an ba shi nono zai kama tsotsa. Kaga ya sauwaƙe masa hanyar rayuwa. In ba dan Allah ya sauwaƙe ma yaron ba, sai an koya mishi, saboda sabon zuwa ne, bai sanya za a yi a sha nono ba. Wa ya koya mar ya kama maman ya ringa tsotso? Wa ya koya mishi in ba Allah ba? Kuma in ya ƙoshi ya sake nonon da kansa, ba sai uwa ta ƙwace ba. Kaga in ba dan Allah ya koya mishi ba, sai ya yi ta shan nonon har sai ya mutu. Don haka hanyar rayuwar ma Allah ya sauwaƙe ma jinjirin, ba uwa take koyar da shi ba. Sannan idan yana jin yunwa zai yi kuka, zai yi kuka, sai a taho a ba shi nono. Ko idan ba shi da lafiya ya nuna wata alamar da take nuna ba shi da lafiya. Waɗannan abubuwa aikin Allah ne tabaraka wa duk yana ƙarƙashin thumma sabila yassara. Allah ya sauwaƙe hanyar ga ɗan adam. Saboda haka yasa Al-Hasan al-Basri idan ya karanta waɗannan ayoyin sai ya yi tambaya, kaifa ya takabbaru, wai shin ta yaya ɗan adam ba zai yi girman kai? Me ke hujjar mutum da zai riƙa jin shi wane ne? Alhassan Basri ya ce, man kharaja min sabilil bauli marrataini, wanda Allah ya fito da shi ta hanyar fitsari sau biyu, wai shi ne yake girman kai a duniya. Domin in ka duba asali maniyin mahaifi ya fito ta ina? Hanyar fitsari. Da aka sa a mahaifar uwa aka gama halitta, ta ina aka haifi yaro? Ta hanyar fitsari. Shine Alhassan Basri ya ce mutumin da asalin halittar ka ka bi hanyar fitsari sau biyu, wai da ka zo duniya sai kake jin kai ne wani. Allah ka ƙara mana imani. Faƙaddarahu fi batni ummihi, shine sai Allah ya ce to bayan ka zo duniyan ma ka gama rayuwarka, thumma amatahu, sai Allah ya kashe shi. Domin dutsiyar ɗan adam sai ya mutu. Duk inda mutum yake gani ya kai kafirci, zai ma Allah butulci, wallahi sai ya bar duniya. Shi yasa Allah ya ce summa, ba mutumin da ya isa ya kawar da mutuwa gabansa. Da ya mutu, fa aqbarahu, sai aka binne shi, aka mar kabari. Nan ma kabarin da aka yi masa fa ikraman ne, an daraja shi ne, yuwara fihi ikraman. Me yasa Allah ya kawo fa aqbarahu? Ai saboda dan adam kadai ake binnewa, dan adam ne kadai ake binnewa. Idan dabba ta mutu a daji sai wata dabba ta cinye ta.
Saboda ka ta zama abincin wata dabba, amma banda ɗan adam. In dai ba an samu tsautsayi ba, in dai ɗan adam zai mutu, ko da kafiri ne, to za a binne shi. Binne wannan shi kansa karama ce ga ɗan adam. Shi yasa Allah ya kawo a nan ya ce thumma amatahu fa aqbarahu. Da aka kashe ɗan adam kuma sai aka binne shi, aka sa shi a kabari. Kaga sa ɗan adam a cikin kabari shi kansa ni'ima ce wato ga ɗan adam. Walam yaj'alhu mimma yulqa ala wajhi al-ardi ta'kuluhu at-tayr. Allah bai sa ƙarshen ɗan adam ya zamanto in ya mutu ya zama tamfar mushe, tsuntsaye da dabbobi su cinye. In ka shiga daji haka zaka gani. Da ake ba da misali da cewar hankaka ce kaɗai take iya binne wato wanda ya mutu a cikinsu. Amma ɗan adam ya samu wannan karama wanda shi ma daraja ce. To sai Allah maɗaukaki ya ce thumma idza sha'a anshara. Sannan kuma idan Allah ya so, kaga kenan sai lokacin da ma Allah ya so, sai lokacin da Allah ya tsara. In dai ka mutu to ana aje da kai. Ranar da Allah ya so ya tada kai ansharahu, sai ya tada mutum. Sai Allah ya ce to amma kaga daga farko zuwa nan, kalla lamma yaqdi ma amarahu. Dan adam bai cika abin da aka mar umarni ba. Wannan fasara guda kenan. Lam yaqdi, kalla lamma yaqdi ma amarahu. Wato dan adam bai cika abin da Allah ya masa umarni ba. Nan ya ba mu misali da halittar dan adam kenan. Misali na farko wannan yana suratu Abasa. To idan ka dubi wannan misali da Allah ya kawo na halittar dan adam, ya ishi mutum ya yarda da kuduran Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka Allah bai tsaya ba. Domin idan ka zo duniya, ai kana buƙatar abinci ko? Allah ya gama tsara halittar ɗan adam sai ya turo shi duniya. Da aka haifi yaro da ya taho duniya yana buƙatar abinci. Inda babu abinci zaman duniyan ba zai yiwu ba. To sai Allah ya sake ba da misali kashi na biyu, sai ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi. To sannan kuma shi mutum ya dubi abincinsa mana. Bayan halittarsa ɗin aikin Allah ne gaba ɗaya. Abinda ɗan adam yake ci a doron ƙasa shi ma aikin Allah ne. Saboda kai sa ɗan adam ba shi da wata gatan da ta wuce ni wato ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya yi ka, baka nema ba, baka nemi Allah ya halicce ka ba. Da can babu kai, Allah ya kawo ka ba dan an ba shi shawara ba, ba dan kuma kana da wani asali ba. Kawai ka dai ganka a duniya, kaga wannan ni'ima ce. To da ya kawo ka a duniya bai barka ba, sai ce dubi abincin naka mana. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi liyatadabbara kaifa khalaqa Allahu ta'amahu. Kayi tunani yanda Allah ya halicci abincin naka, allazi huwa qiwamu hayatihi. Ai abincin naka shi ya tsaye da rayuwar. In ba abinci ba rayuwa. Sai Allah ya ɗauko farko, anna sababna al-ma'a sabba. Mun zubo ruwa iya zubowa. Yanzu kaga da yake ba a samun ruwa, ya ce kai wannan shekara damuna ba ta zo da wuri ba. Iyakan abin da za mu iya, ko da akwai wani abu daban, sai da mu yi ta mita. In ruwan bai zo ba zai kawo shi? Babu. Shi kuma Allah bai mantuwa saboda rahamarsa. Idan ka ga hakan akwai hikima. Allah ya ce mu muka zubo da ruwa ba wani ba. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa, sai muka tsaga ƙasa iya tsagawa. Fa ambatna fiha habba, muka tsirar da hatsi. Idan aka ce alhabbu ana nufin hatsi, kamar alkama, kamar masara, dawa, duk abin da yake da ƙwaya shine alhabbu. Muka fitar da hatsi wanda shine ma yusad wa yudakhar. Idan an ce hatsi abu ne wanda ana girbinsa, bayan an girbe kuma ana adanarsa. Saboda ka duk abin da ya zama yana da ƙwaya, Allah ya ce muka ciro shi, muka fitar da shi. Wa inaban, muka fitar da inabi. Wa qabban, da kuma abincin dabba mai toho, shi ake nufi da alqabbu. Asali kalma ta alqabbu ba wai wani nau'in abinci guda ba ne. In ka dubi littafin tafsiri gaba ɗaya zaka gani. Asali idan aka ce alqabbu ana nufin abincin dabba mai toho, wanda dabba za ta ci ya sake tohowa, ta sake ci ya sake tohowa.
Kuma ya kasance ɗanye. Wato shi ne sa wasu malamai zaka ga suna fassara shi da cewa Allah ya fitar da ɗanyen abincin dabba. Wannan shi ake nufi da alƙabbu. To don haka zaka ga ƙarƙashin wannan akwai wanda ke fassara shi da arrutab. Arrutab shine sabon dabino. Ayan ka dubi sabon dabino, ɗanye ne. Duk wani abu da ya zama ɗanye shi ake danganta ma kalma ta alƙabbu. Allah ya fitar da inabi, ya fitar da alƙabbu, shine wato ɗanyen abinci na dabbobi. Wa zaitunan, aka fitar da zaitun, wa nakhlan, da itatuwan dabino, wa hada'iqa gulban. Sai Allah madaukake ya ce to da kuma shuke-shuke na sunkuru. Kaga nan Allah ya haɗa duk wata shukar da take daji. Allah ya ce gulban yana nufin izaman, kamar manyan bishiyoyi waɗanda ke daji da waɗanda ke kurmi, duk Allah ya haɗa su a nan. Shi yasa ya ce hada'iqa, wato shuke-shuken da ke fadamu. Gulban, akwai manyan itatuwa wanda suna cikinsu. Saboda haka duk wata shuka da take daji Allah ya haɗa ta a ƙarƙashin wannan. Sai ce wa hatan, da 'ya'yan itatuwan marmari, shine simarul ashjari. In aka ce alfakiha, ɗan ice na marmari. Sai Allah ya ce wa abban, da kuma busasshen abincin dabba, wato shine kamar karmami da ciyawa. Idan aka ce al'abbu, shi ana nufin ciyawa da ta bushe. Amma idan aka ce alƙabbu, wanda Allah ya fara kawowa, ana nufin abincin dabba wanda ya zamanto ɗanye bai bushe ba. Saboda in ka dubi dabbobi zaka ga abincinsu ba iri ɗaya ba ne. Wata dabban ciyawa take ci, wata dabban ba ta cin ciyawa, ganye take ci. Ganye ko ai kaga ba bushashe ba ne. Saboda ka ganye abu ne wanda ke ɗanye. Abincin dabba da ya zama ɗanye Allah ke fi da shi. Abincin dabba da ya zama ciyawa busasshe Allah ke fi da shi. Kuma kowace dabba tana samun abin da zai wadatar da ita har ma ta rayu a doron ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirga waɗannan. In ka dubi Fathul Bari, Fathul Bari na Ibn Hajar, yana mujallar na 13, shafin 285. Ibn Hajar ya ce an Ibn Abbas bi sanadin hasanin, an samu bayani daga Abdullahi bin Abbas wanda ya zo da isnadi mai kyau. Abdullahi bin Abbas ya ce al'abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hada'iqa gulban wa fakihatan wa abban, menene abbu, menene al'abu? Sai Ibn Abbas ya ce alhashishu lil baha'imi, ciyawa ce da dabbobi ke ci. Saboda haka idan dabba tana cin ciyawa wanda ya bushe, wannan ciyawar ita ce ake nufi da al'abu. An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khuliqtum min sab'in. In ka dubi karatun da muka yi, ya gwada cewar matakan halittan ɗan adam guda bakwai ne. Manzon Allah ya faɗi wannan. Sai ya ce waruziktum min sab'in, abincin na kuma Allah ya kasa shi gida bakwai ne. Sai ya ce fasjudu lillahi ala sab'in, saboda ka ku yi ma Allah sujuda akan gaɓuɓɓa guda bakwai. To a hakika wannan hadisin kamar yadda muka karanta shi bai inganta daga manzon Allah ba. Yana kitabul mawdu'at na al-Imam Sagani, shine hadisi na 61. Amma in ka dubi kitabut tamhid na Ibn Abdul Barri, ya mujallad na 2 shafin 210, da kuma Fathul Bari na Ibn Hajar mujallad na 13 shafin 230, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam danganta maganar gare shi ba shakka bai inganta ba. Amma Abdullahi ibn Abbas fa an samu hadisi yana ma da tsawo, yana da tsawo. Daga cikin wannan hadisin Abdullahi bin Abbas shi yake faɗa, ya ce inna Allaha witrun yuhibbul witra, Allah witiri ne, saboda haka Allah yana son witiri. To sai Abdullahi bin Abbas ya ce khalaqa min khalqihi, da Allah ya tashi yin halitta mafi girman halittu sammai ne. Sama guda nawa aka yi? Abdullahi bin Abbas ya ce sab'a samawatin, sammai guda bakwai Allah ya yi. Fastawa alaihinna, bayan Allah Maɗaukaki ya halicci sammai guda bakwai, sai Allah ya tabbata a sama, wato ya tabbata a saman al'arshi. Sai ce wa khalaqal arda sab'an, kuma Allah ya halicci ƙasa guda bakwai. Sai ce wa ja'ala iddatal ayyami sab'an. In In ka dubi adadin kwanaki na mako, kwanakin sati guda bakwai ne. Wa ramyul jimari sab'an, idan mutum ya tafi aikin hajji, idan an je za a yi jifa aljamra, ana jifa da tsakuwa guda bakwai ne. Abdullahi bin Abbas ya faɗa. Sai ce da ya dawo halittan ɗan adam, wa khalaqal insana min sab'in, Allah ya halicci ɗan adam daga halaye guda bakwai, kamar yadda muka karanta a suratul mu'minun. Kaga kenan halittan ɗan adam shi ma Allah ya saka matakai guda bakwai. Waja'ala rizqahu min sab'in, abincin ɗan adam ma sai Allah ya kasa shi gida bakwai. Su ne waɗanda Allah ya jera a nan a surata Abasa. Da Allah ya gama jera su, sai Allah ya ce mata Allah kuma wannan shine wato abinci gare ku saboda ku ji daɗin zaman duniya, ba ku kaɗai ba, wali an'amikum, da kuma dabbobinku. Saboda haka idan misali aka ce in ka dubi waɗannan ayoyi da Allah Maɗaukaki ya bayyana yadda abincinmu yake, falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba, har zuwa ƙarshe, zaka ga cewar abincinmu ne da dabbobinmu. Idan aka ce dabbanka ta ci abinci, to ai amfaninka ne, saboda ita ma dabban zaka ci namanta, sai ya zama kenan amfanin yana komawa gare ka. Shine sai cewa haza barbu masalin, misali ne da Allah Maɗaukaki ya yi. Wannan misali da Allah ya yi li ba'thil mauta min quburihim, yayi ne saboda ya nuna cewar zai tada matacce bayan ya mutu. Dan in ka dubi shukan ma da aka kawo, ƙarshen ta shuka shi ma lalacewa yake, wato kanabatu zar'i ba'da duthurihi. Idan ana cewa damuna ta yi, zaka ga ko ina ya zama kore shar, ana ta noma. Amma yau da gobe in ka sa ido sai ka ga ana girbi, ana girbi, har a wayi gari gaba ɗaya ba komi ma, babu komai, komai ya mace. To wannan ya nuna karantarwa Allah yake mana da tunatarwa cewa mutuwa na nan a gabanmu. Allah ka samu yi kyakkyawan mutuwa. To nan ma bai tsaya ba, mu ƙara. Ya ce wa ƙala, kuma Allah Maɗaukaki faɗa a suratul insan, inna khalaqnal insana, lallai mun halicci mutum. Inna khalaqnal insana, mun halicci mutum, min nutfatin, daga maniyyi, amshajin, garwayayye. Domin idan aka ce al'amshaj ana nufin al'akhlatu. Me yasa aka ce garwayayye? Saboda Allah ya garwaya ma'ul mar'ati wa ma'ul rajuli, sai da aka hada maniyyin namiji da maniyyin mace sai aka garwaya. Nabtalihi, don mu yi jarabawa gare shi. Faja'alnahu sami'an basira, sai muka sa dan adam ya zama mai ji mai gani. Ka san wannan banda Allah ba mai yin sa, babu mai iya baka ji, babu mai iya baka gani sai Allah. Saboda haka yasa idan aka ce wane ya zama kurma, kar ka yi tsammanin zai iya dawowa. Aka ce wane ya makance, kar ka yi tsammanin akwai likitan da zai iya bashi aron ido ya sake gani, ba zai yiwu ba. Don haka yasa Allah ya bayyana mana mafi girman ni'ima wanda ba mai ba da shi sai Allah. Ai ba su kaɗai ba ne kyautar da Allah ya wa ɗan adam. So amma kamar malaman tafsiri suna cewa ita wannan ayan akwai at-taqdim, akwai wato at-ta'khir fihi, kamar an jinkirta wata kalma, domin Allah yakan kawo haka kuma yana daga tsarin larabci. Wato asali faja'alnahu sami'an basiran nabtalihi, saboda haka al-ibtila'u yana zuwa bayan an baka ji da gani, ba wai al-ibtila'u yana zuwa kafin a baka ji da gani ba. Saboda haka da Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi, wannan shi ake nufi da at-taqdim, an gabatar da kalman alhali kalmar tana ƙarshe ne saboda balagan alqur'ani. Wato inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin faja'alnahu sami'an basiran nabtalihi, saboda al-ibtila'u yana zuwa bayan an gama halitta, al-ibtila'u bai zuwa kafin a gama halitta. So kaga da aka kawo nabtalihi kafin wannan saboda balagan alqur'ani ne kawai. Idan ka dubi suratul qiyama, Nan ma ya ba da misali da bayanin da Allah ya game da halittar ɗan adam. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, ashe mutum bai kasance wato wani ruwa daga maniyyi wanda ake tsirta shi ba, ana tsirta shi a cikin mahaifa. Thumma kana alaqatan, sannan ya zama curin jini, fa khalaqa, Allah ya halicce shi, fa sawwa, ya daidaita, fa ja'ala minhu zawjayn dhakara wal unsa, sai Allah ya saka ma'aura, a samu namiji a samu mace. Wannan duk aikin Allah ne. To sai ya tambaya, alaysa dhalika biqadirin, wanda yayi wannan ashe ba mai iko ba ne ala an yuhyil mauta, ya rayar da matacce? Babu shakka Allah mai iko ne. Kaga shi yasa Alqur'ani kana karanta shi ka san wallahi ba maganan mutum ba ne, maganan Allah ne. Sai Allah ya sa a ƙarshen sura, saboda ka ba sauran magana kawai. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyil mauta, sai Allah ya shiga wata sura kawai, an barka kai tunani. Shin wanda yayi wannan ba zai iya tayar da matacce ba? Wakala in ka dawo kuma, in ka dawo Suratul Waqi'a, nan ma Allah maɗaukaki yayi bayani game da halittar ɗan adam. Afara'aytum ma tumnun, shin kun ga abin da kuke zubawa? Kaga a nan ya ce tumnun, amma kamar a Suratul Qiyama Allah ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Yumna da tumnun duk matsayinsu guda ne. A nan da ya ce afara'aytum ma tumnun, shin kun ga abin da kuke tsirtawa, wato tasubbuna fil arhami, don maniyi yana fita ne kamar wato ana tsirta shi. Saboda haka sai Allah ya ce kun ga abin da kuke zubawa a cikin mahaifa minan nutaf, wannan maniyin, tunda dan adam ya san asalinsa daga maniyi ne, ya riga ya san asali. To amma bari Allah ya maka tambaya, a antum takhluqunahu, ko kuka halicci maniyyi din, am nahnu khaliquna, ko mu ne masu halitta? Waɗannan ayoyi babu shakka suna da ban tsoro ga mai imani. Allah ka tabbatar da imani gare mu. Don haka yasa ya kawo waɗannan ayoyi don ya nuna maka cewar halittan ɗan adam ba a tsaye take ba, tun daga ranar farko har zuwa mutuwa Allah yana mata aiki. Kuma banda Allah babu mai yin wannan aiki. Allah yana ta aiki a jikinka, kai kuma kana ta sabo gare shi. Kuma shi Allah bai fasa ba, yana nan yana ta aikin gare ka, duk abin da alkawarin yana bayarwa. Ka duba butulcin mutane da kafirci da ake, amma bai daina saukar da ruwan sama ba. Wannan shi kansa manzon Allah sai da ya yi mamaki. Wallahi Annabi Muhammad sai da ya ce ka dubi Allah a zage shi a kafirce masa, amma bai daina ba da ruwa ba, bai daina ba da arziki ba, bai daina ba da lafiya ba. Saboda me? Saboda Allah asali Ar-Rahmanur Rahimu ne. Dama can ba dan halinka ya halicce ka ba, saboda haka dan halin naka ba zai bar rahamar gare ka ba. Amma ya riga ya yi komai ka'ida. Ranar da aka iso ga wannan ka'ida mutum zai gane kuransa. Allah ka saba mu ne za mu yi nadama a kiyama ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا هرلي.
Alhamdulillah. Ta ce bayanu zalika min al'asari, sai bayanin haka da ya zo ta hadisi. Yakan mutanen farko suka yi amfani da al'asar, alhali suna nufin hadisi. Malaman ƙarshe ne suka canza ma'anan al'asar, suke bambanta shi da alhadis, wato ya zama maganar salaf, alhadis kuma maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo ayoyin Alkur'ani, yanzu zai kawo hujja ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akhbarana Abu Amrin, akhbarana walidi, akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Ziyad wa Muhammad bin Yaqub. Malamai biyu suka ba da labarin hadisin. Ƙala suke cewa haddathana al-Hasan bin Ali bin Affan, haddathana Abdullah bin Numairin, Abdullah bin Numairin al-Hamdani. To wannan isnadi guda kenan, shi sa ya kawo ha'un, yana nufin hawwalal isnad, wato an canza wani isnadi kuma. Hadisin ya zo ta hanyoyi daban-daban. Ƙala Abu Abdullah, Abu Abdullah shine mahaifin da yake cewa akhbarana walidi. Abu Abdullah shine mahaifin. Ya sake kawo riwaya ta biyu. Wa akhbarana Ahmad bin Suleiman bin Ayyub حدثنا أبو زرعة بن عمرو بن جرير بن عبد الله البجلي. Shi wannan tattaɓa kunnen sahabin manzon Allah ne. Akwai sahabin da ake kiransa Jarir bin Abdullah al-Bajali. To yana da ɗa sunan shi Amru, jika shine Abu Zur'a, in tattaɓa kunnensa shine Abu Zur'a. To Abu Zur'a shi ya rawaito hadisin, yana daga cikin manyan tabi'ai. حدثنا عمرو بن حفص بن غياث yace حدثنا أبي, mahaifina shi karanta da mu wannan hadisi. Mahaifinsa حدثنا أبي, wane ne mahaifinsa? Mahaifinsa shine Hafsu bin Giyathin, alƙalin Kufa. Ƙala, waɗannan malamai biyu suke cewa حدثنا al-A'mash, al-Imam al-A'mash shine Suleiman bin Mihran al-Asadi, ya karanta da mu hadisin an Zaid bin Wahab al-Juhani an Abdullah bin Mas'ud. Hadisin Abdullah bin Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace radiyallahu anhu. Qala, Abdullah bin Mas'ud shi ya karanta da wannan hadisi, yace haddathana Rasulullah. Abdullah bin Mas'ud yace manzon Allah ya gaya mana, wa huwa sadiqu, kuma shi manzon Allah mai gaskiya ne, almasduq, wanda ake gaskanta shi. Wannan kalma da ya faɗa tana da hikima, tana da ma'ana. Ba shi kaɗai ya faɗa ba, da akwai sahabbai da yawa waɗanda idan za su faɗi maganar Annabi sai sun faɗi wannan, saboda wanda bai san manzon Allah ba ya gane darajar Annabi. Saboda haka idan za a gaya maka maganar Annabi sai a ce Annabi mai gaskiya ne kuma wanda ake gaskanta shi. Wato kar ka ɗauka Annabi wani mutum ne irin mutanen da kake hulɗa da su. Idan aka ce Annabi ya ce a zamanin manzon Allah, duk duniya kowa ya san gaskiya ne, wato kar ma kai shakka. Shi yasa yake kawo wannan kalma ta girmamawa ga manzon Allah. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai, ya ce musu inna khalqa ahadikum, lallai halittar kowannenku, yujma'u, ana haɗa shi ne, fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 laila, tsawon dare 40. Kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari abin da ya shafi ilimin gaibi, babu wanda ya sani. Thumma yakunu alaqa, kaga kenan maniyi zai zauna a cikin mahaifa tsawon dare 40. Maniyi yana cikin mahaifa sai ya yi dare 40. Thumma yakunu alaqatan misla zalika, sannan maniyin nan ya koma curin jini gwargwadon tsawon wannan lokacin. Kaga kenan zai zauna a curin jini, gudan jini, har sai ya kai dare 40. Thumma yakunu mudghatan, sannan ya kasance tsokar nama, misla zalika, gwargwadon tsawon wannan lokaci. To kaga an samu 40 guda uku, 40 guda uku, kwana 120 kenan.
Thumma yab'athu Allahu ta'ala ilaihi malakan, sai Allah ya aiko masa mala'ika, zai aiko mala'ika cikin mahaifa. Saboda haka yasa babu wanda ya san tsarin mala'iku sai Allah. Kaga ya gwada cewar mala'ika yana iya shiga jikin ɗan adam ya tafi mahaifar mace ya yi aiki ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Don haka tsarin mala'iku ba kamar tsarin mutane ba ne, kuma wajibi ne mu gaskanta. Idan Allah ya tura mala'ika, zai tura shi ne bi arba'i kalimatin, da kalmomi guda huɗu. Fa yaqulu, zai ce, uktub ajalahu, ka rubuta ajalin wannan mutumin, ka rubuta ajali, wato yawan kwanakin da aka ɗiba mar a duniya. Saboda haka in ka ga mutum ya mutu, ka daina ma tunanin wai ya mutu lokacin shi bai ba, ko a'a wannan ai ya wuce ma lokacinsa. A'a, babu. Duk wanda ka gan shi a duniya akwai iya abin da Allah ya ɗiba masa zai zauna, kuma wallahi idan ya cika sai ya tafi, da sababi ba sababi. Ba ka ganin mutum wani ba ma jinyar, wani bacci ne ma ya kwanta bai tashi ba, saboda ajali ya zo. Saboda ka Allah zai ce a rubuta ajali. Kaga kenan tun daga lokacin da za a busa wa mutum rai, an riga an rubuta yawan shekarun da zai a duniya. Wa rizqahu, haka nan sana'arsa, abincin shi, an riga an rubuta. Don haka yasa wani bai iya sana'ar wani, ba zai iya ba. Duk sana'ar da kaga Allah ya dora ka akai, kai mar godiya, ka riƙe ta da amana. Hanyar abincinka Allah ya tsara, da yawan abin da zaka ci, da yawan abin da zaka sha, duk Allah ya rubuta. Kuma idan sun ƙare sai ka tafi, ba wanda zai taimake ka da abinci. Saboda haka yasa ya ce wa rizqahu. Wa shaqiyyun, na ukunsu shine shin wannan taɓaɓɓe ne? Idan aka ce taɓaɓɓe shine wanda zai rayuwarsa rayuwa ta hasara, rayuwar hasara, ya zama zuwansa duniya bai amfane shi ba, bai yi amfani ba. Allah ka tsare mu. Aw sa'idun, ko kuwa wanda ya tsira, domin akwai mutumin da duniya ta amfani da shi, akwai wanda rayuwarsa alkhairi ne ga al'umma, rayuwarsa alkhairi ne. To wannan duka an riga an tsara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan, sai ya gaya masa habbai, wa innar rajula, lallai mutum, la ya'malu bi amali ahli aljannati, zaka ga yana aiki aiki irin na yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainal jannati illa dhira'un, har sai an kai ga babu abin da yake tsakaninsa da gidan aljanna face kamu ɗaya, zira'i na hannu, ga shiga aljanna. Fa yaglibu alaihi kitab, sai wancan littafin ya samu rinjaye a kansa, alladhi qad sabaqa, wanda tuntuni dama littafin ya gabata, an riga an rubuta wannan ba dan kware ba ne. Fa yuhtamu lahu, saboda ka daidai ƙarshen rayuwar nan sai a cika masa rayuwarsa bi amali ahlin nari, da aiki irin na 'yan wuta. Gashi gab abin da ya rage shiga aljanna bayawa, amma tunda an rubuta dan wuta ne, to sai ya yi aikin 'yan wuta, fa yadkhulun nar, ya shiga wutan. Wa inna rajula, kuma mutum, la ya'malu, yakan yi aiki, bi amali ahlin nari, zaka ga yana ta aiki irin na 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira'un, zai kasance ba abin da ke tsakaninsa da wuta face tsawon zira'i kadai. Fa yaglibu alaihi alkitabu, sai wannan littafi ya rinjaya a kansa, alladhi qad sabaqa, wanda dama littafin ya riga ya gabata. Fa yuhtamu lahu, saboda haka sai a cika masa rayuwar shi bi amali ahli jannati, da aiki irin na 'yan aljanna. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Wannan hadisin ba wai a nan ne ya fara kawo shi ba, ya kawo shi a baya, shine hadisin 115 a wannan littafin. Mun karanta shi a baya. Kuma asalin hadisin nan yana Sahih Bukhari, babu kitabul qadri, kitabul qadri yana babun fil qadari. Akwai babi da Imam Bukhari ya ware saboda bayani game da kaddara, sai kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud. Hadisin shine na 3208, kuma yana Sahihu Muslim, nan ma yana kitabul qadari, babu kaifiyati khalqil adamiyyi. Al-Imam Muslim yayi babi yaya halittan dan adam ta kasance, sai kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud.
Shine hadisin 2643. To akan wannan hadisin, dan jama'a da yawa suna kuskuren fahimta, wadda ke mun sha bayani game da shi, yana da kyau mu samu littafin Ibn Qayyim Jawziya da ake kira Kitabul Fawaid. Sunan littafin kenan Kitabul Fawaid, littafi mai fa'idoji, kuma gaskiya yana da fa'idoji din, shi yasa littafin yake da muhimmanci. A shafin 163 Ibn Qayyim Jawziya ya mana ishara game da kuskuren fahimta da ake game da wannan hadisi. Wa amma kaunur rajul ya amalu bi amali ahli jannati, da kaji annabi ya ce mutum yana aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, babu abin da ya rage tsakaninsa da aljanna face zira'i, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin ya tsere masa. Sai ce kar ka ɗauka wannan mutumin kirki ne, a'a, ai aikin da aka ce yana yi na 'yan aljanna a zahiri ne, amma a baɗini munafiki ne. Fa inna haza amila ahlal jannati fi ma yadhharu lin-nasi. Mutane nawa ne zaka ga suna aiki gadan-gadan ana taimakon addini, amma a ɓoye ba dan Allah suke ba. To ka san ko shi Allah bai karɓa wani aiki sai mai ikhlasi. Saboda ka munafiki yayi munafincinsa, a zahiri za a ga mutum ana ta harkokin addini da shi, tubarkalla. Mutane ba sani ba zuciyarsa ba ta da kyau, babu wanda ya san zuciyar bawa sai Allah. Saboda haka Allah zai ƙyale shi. Ai abin da Allah ke kenan. Shi yasa aka ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Duk wanda ya ce zai yaudari Allah, sai Allah ya ƙyale shi, sai ya mai da yaudaran kansa. Saboda haka tunda mutum ya ɓoye munafinci, to sai Allah ya ƙyale shi ya ta munafincin, mutane ana ta yabo, sai ya kusa da mutuwa sai Allah ya datse damar. Saboda haka sai halin sannan na ɓoye sai ya bayyana, saboda haka sai ya mutu munafiki. Kaga kenan wancan aikin gaba ɗaya bai amfane shi ba. Wannan shine abin da Allah yake nufi. Kar ka ɗauka wai za a samu mutum ya yi aikin ƙwarai sannan sai ya zo kusa da mutuwa sai Allah ya ɓata aikin. Allah ba azzalumi ba ne. Ai idan Allah ya haka kaga ya cuci bawa. In Allah ya haka ya cuci bawa. Alhali kuma Allah ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani shi ba macuci ba ne, Allah ba azzalumi ba ne. Don haka yasa dole ne mu gyara fahimtar mu game da wannan hadisi. Shi Allah ya faɗa mana ƙarara a suratu Yusuf aya ta 90 abin da Annabi Yusuf yake cewa innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya kiyaye Allah, duk wanda ya yi haƙuri da hukuncin Allah, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah baya lalata ladar masu kyautatawa. Saboda ka in kai abu mai kyau, ka rantse da Allah, matuƙar kana da ikhlasi, ladan kana nan, ba abin da ya shafe shi. Duk wanda ya yi mai kyau zai tarar da mai kyau. Amma idan ka ji an ce mutum ya kusa mutuwa Allah ya ɓata aikinsa, dama aikin ba mai kyau ba ne. Dama munafinci ne, yana nuna wa mutane shi na ƙwarai ne, alhali kuma ba na ƙwarai ba ne. To shi yasa sai Allah ya ɓata aikin nasa don kar ya mutu da wancan shaida, tunda ba na ƙwarai ba ne. Allah ka tsare mu. Sai ya ce zikiru ayatin ukhra, haka ne? Zai sake kawo mana wata aya kuma har yanzu tadullu ala wahdaniyatil khaliqi. Wannan ayar ita ma tana nuna mana cewar mahalicci ya kadaita, wato Allah subhanahu wata'ala ya kadaita ta wajen halittar shi, babu wani mai iko in ba shi ba. Wa annahu mukhrijun nutfa, Allah shi yake fitar da maniyyi ilar rahimi zuwa mahaifa. Dan Allah ya daɗe yana nuna mana misalai, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da misalai a baya. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce, khuliqa min ma'in dafiqin, an halicci mutum ne daga wani ruwa mai ingizowa. To wannan jawabul istifhami ne, min ma'in dafiqin aw min al-mani, don maniyin mutum shine wanda yake tunkudowa, addafku. Idan mani ya tashi fitowa, maniyin namiji Yana tsirtowa ne, sabbul maniyyi fi rahimi, sai ya zamanto maniyyin yana zubowa wato a mahaifa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min ma'in dafiƙin, wannan maniyyi ɗin mai ingizowa Allah ya halicci ɗan adam daga jikinsa. Sai Allah ya ce ya min bayni sulbi wa tara'ibi, maniyyin yana fitowa daga tsakanin ƙashin baya wa tara'ibi da kuma ƙasusuwan haƙarƙari na daman ƙirjin mace. Shi ake nufi da at-tara'ib. At-tara'ib ana nufin abula, al-abula'u, ƙasusuwan haƙarƙari, amma kuma ƙasusuwan haƙarƙarin ba duka ba, na daman ƙirjin mace. Shi namiji fa daga ƙashin bayansa. Shi yasa Allah ya ce min baini sulbi wat tara'ibi, wato tsakanin ƙashin bayan namiji da kuma ƙasusuwan haƙarƙari na mace. Wannan fasara guda ne cikin fasarori da malamai suka yi, kuma wannan shine ita ce fasara mafi inganci. Sai Allah ya ce to innahu, shi Allahn da ya wannan aikin, ala raj'ihi, akan ya sake dawo da mutum, laqadirun, lalle mai iko ne. Kaga inda ya faro ka, ai ya gaya maka yadda ya faro ka, wanda kai baka ma san abubuwan suna aukuwa ba. Yanzu ƙashin bayanka, duk wani ɗan adam da zai zo a ƙarƙashinka har tashin kiyama, Allah ya ɗauke shi ya sa a ƙashin bayanka, suna nan a ƙashin bayanka, amma baka jin nauyi, baka ma sani ba, baka ma sani ba. To Allahn da ya iya ajiye halittu, yanzu ka dubi lokacin da ya halicci annabi Adam, sai aka rayukan 'yan adam karkab aka zuba a ƙashin bayan annabi Adam. Saboda haka in lokacin mutum bai yi ba, ba zai zo ba. Amma idan lokacin ka yayi, sai Allah ya fitar da shi daga ƙashin bayan nan, ya fitar da maniyin mace a haɗa, sai a fitar da ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce to wanda ya wannan aikin ya sake dawo da kai da rai, wannan abu ne mai sauƙi. Ya ce innahu laqadirun, Allah mai iko ne. Kaga wannan ya zama kamar amsa ce ake makafirai, li'anna al-kufara yas'aluna Allah ta'ala fiha ar-raj'a. To sai sake kawo wata hujja kuma tana suratul hajji daga aya ta 5 zuwa aya ta 7, amma sai ya datso ta. Allah Maɗaukaki ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, muna tabbatar da abin da muka so a cikin mahaifa. Kaga fitar maniyyi daga jikin ɗan adam ikon Allah ne, sannan a fitar da rai daga maniyyin ikon Allah ne. Mutum nawa ne zaka samu lafiyarsa kalau, lafiyarsa kalau, yana da maniyyi ɗin, amma idan ya je asibiti sai a ce ai maniyyinsa matacce ne. Ashe ba maniyyin ne yake halitta ba, ikon Allah ne. To sannan kuma idan aka sa maniyyin ya shiga mahaifa, ai ba duk maniyyi yake tabbata har ma a suranta halittan jinjiri daga jikinsa ba. Allah ya ce wanda Allah ya so shi yake tabbata a mahaifa. Nuqirru fil arhami ma nasha'u, muna tabbatarwa a cikin mahaifa abin da muka so. Saboda haka zaka ji an ce mace ta yi bari, mace ta yi bari, kaga ba kuduranta ba ne, ba kuduran mijinta ba ne, wannan ikon Allah ne. So idan kaga yaro ya tabbata a mahaifa har an kai haihuwa, wannan ikon Allah ne, mashi'atullah. Asali yanda ayan ta zo, ita ma tana da tsayi kamar waccan ta suratul mu'minun. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Kaga wannan misali ba ma musulmai ake ba, mutane gaba ɗaya, saboda duk wannan ya shafe mu. In kuntum fi raibin minal ba'asi, idan kun kasance kuna kokonton za a tada ku a lahira, to bari mu tuna muku farkon ku, in ji Allah. Fa inna khalaqnakum min turabin, mu muka halice ku daga ƙasa turbaya. Matakin farko, saboda sai da aka tara turbayan aka kwaba kafin turbayar ta zama laka. Saboda haka yasa zaka samu a wani guri a cikin Alkur'ani Allah ya kawo kalmar turab, a wani wuri Allah ya kawo kalma ta at-tin, saboda turbayan aka tara sannan aka kwaba turbayan kafin nan Allah madaukake sura halittar dan adam. Allah ya ce to sai ya ɗauko matakin farko kafin ma a kwaba, Allah ya ce mun halice ku ne daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan daga maniyyi, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma min mubghatin, sannan daga tsokan nama.
Sai Allah ya ce mukhallaka wa gairu mukhallaka wa gairu mukhallaka, sashi an halitta, sashi ba halitta ba. Idan da za ka ga yanda, don ba kowane jinjiri ne yake samun sura kammalalliya ba. Idan mace ta yi ɓari, wani idan ka ga jinjiri sai ka gan shi kamar kadangare ko wani abu, ka ce wannan ko anya mutum ne ko dama wani aljani ne. To halittan ɗan adam, wani ba a gama halittan ba Allah zai fidda shi, wani an gama halittansa. Shine sai Allah ya ce linu bayyana lakum, mun faɗa ne don mu muku bayani. Allah ka samu ɗauki wannan bayani. Sai Allah ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, dan maniyin ma ya shiga mahaifa ba lalle ba ne ai halittarsa, muna tabbatar da abin da muka so ne, ila ajalin musamma, zuwa wani ajali wanda aka ɗiba aka ayyana, shine musamma. To sai Allah madaukake ce thumma nukhrijukum tifla, sai kuma mu fitar da ku kuna jarirai, thumma litablugu ashuddakum, sannan har ku kai ƙarfinku, kana ta girma har ka kai shekara 40. Dan shekara 40 shine ashaddu. Sai Allah ya ce wa minkum man yutawaffa, to daga cikin ku akwai waɗanda ana kashe su kafin su girma. Wa minkum man yuraddu, akwai waɗanda ake barin su su yi tsawon rai ila arzalil umri, har su kai ga wato shekaru mafi kaskanci wanda za a wayi gari komai sai an maka. Da kana da kuzarin Allah ya karɓe, saboda ka duk wata kyauta da Allah ya maka yana ta karbewa, yana ta karbewa har ilimin kansa. Shi yasa sai Allah ya ce likai la ya alama min ba'di ilmin shay'a. Sai an waye gari da kana da ilimin yanzu babu. Saboda haka sai kaga mutum ya fara surkulle saboda shekarun sun mar yawa. To Allah ya nuna cewar daɗewansa ba ganin damansa ba ne, ikon Allah ne. Sai mu ci gaba. Ya ce bayanu zalika fil asari, tunda ya kawo mana hujja ta ayan alqur'ani, sai ce to ga bayaninsa kuma ta gefen hadisi. Zai sake kawo hadisi da zai ƙarfafa bayanin. Akhbarana Abu Amrin, Abu Amrin shine Abdul Wahhab bin Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Akhbarana walidi, ya ce mahaifinmu ya ba mu labari. Mahaifin nasu shine Muhammad bin Ishaq ibn Manda, wanda babban malami ne, Allah ya masa rahama. Akhbarana Isma'il bin Muhammad bin Isma'il, haka ne ko? Akhbarana Isma'il bin Muhammad bin Isma'il, na'am. حدثنا عبد الكريم بن الهيثم، سيتي حدثنا أبو ثوبة. Iyakan inda isnadin ya ƙare sai ya canza isnadi ya kawo hanya ta biyu, shine ma'anan harafin ha'un. Ƙala Abu Abdullah, baban nasu kenan shine Abu Abdullah, mun ce ainihin sunansa Abdulwahab bin Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Ya ce wa akhbarana Muhammad bin Yaqub ash-Shaybani حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن السمرقندي حدثنا يحيى بن حسان. Nan ma isnadi na biyun ya ƙare, sai ya sake juya isnadi, aka samu kuma isnadi na uku akan hadisin. Saboda kai sa hadisin wato yana da albarka. Qala Abu Abdullah, ya ce Abu Abdullah ya ce wa akhbarana Muhammad bin Ibrahim bin Abdul Malik حدثنا أحمد بن المعلى بن يزيد حدثنا مروان بن محمد قالوا. Waɗannan malamai gaba ɗaya, da Muhammad bin Ibrahim bin Abdul Malik da Ahmad bin Mu'alla bin Yazid da Marwan bin Muhammad, ya wannan isnadi guda ne, wato ya haɗa waɗancan isnadi guda uku. Shi yasa sai ya ce ƙalu, sun ce, wato duk waɗannan riwayoyin. Haddasana Muawiya bin Salam akhbarani akhi, ya ce ɗan uwana ya bani labari, shine Zaid bin Salam, annahu sami'a jaddahu, ya ji kakansa, ya ji kakansa shine Abu Salam, wato annahu sami'a jaddahu Aba Salam, kakansa Abu Salam ya ba da labarin wannan hadisi, ana ce masa Abu Salam al-Aswad. Ya kula, yana cewa haddathani Abu Asma'i ar-Ruhabi, Abu Asma'i ar-Ruhabi ya wato ya bashi labari, ya bashi labarin wannan hadisin.
Ana ce masa Abu Asma'a Ar-Ruhabi Ad-Dimashqi, yana cikin malaman Syria, malamin hadisi ne, kuma yana daga cikin tabi'ai. Shi yasa sai ya ce an Saubana, kaga an iso ga sahabin manzon Allah, shine Sauban. Shi kuma Sauban maula Rasulillah, yantaccen bawan manzon Allah ne. Da can bawa ne ga Annabi Muhammad, Annabi ya yanta shi. Duk da cewar manzon Allah ya yanta shi, bai rabu da Annabi ba, ya dinga mar hidima har rasuwar manzon Allah. Shi yasa ake kiransa maula Rasulillah, bai rabu da manzon Allah ba. Ƙala ya ce kuntu ƙa'idan inda Rasulillah, na taɓa kasancewa ina zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya rabuwa da Annabi saboda yana masa hidima. Ya ce wata rana ina zaune, fa'atahu habrun min ahbaril yahud, sai ga wani malami daga cikin manyan malaman Yahudawa. Dama idan aka ce alhabru ana nufin babban malamin Yahudu. Faƙala sai ya ce assalamu alaika ya Muhammad. Wannan ba Yahudan da ya taho sai ya ce aminci ya tabbata gare ka ya kai Muhammad. Ya yi ƙoƙari saboda kaga ya ce assalamu ai, ya yi sallama ga Annabi, illa dai bai kira shi Rasulallah ba, sai ya ce masa Muhammad. Ƙala shi kuma Sauban sai ya ce fadafa'atuhu, ni kuma sai na hankaɗa shi daf'atan, hankaɗa wadda na mar, hatta sara'atuhu, sai da na kada shi. Wato shi da ya ji an kira Muhammadu tsuran kalmar ba Rasulullah, shi Saubanu sai ya ga akwai rashin kunya, saboda haka kawai sai ya banke wannan Bayahudi ya ture shi, shine ma'anan addafu. Ya ce hatta sara'atuhu, sai da na kada shi. Kaga yana gwada cewa da ya tura Bayahudan sai da ya faɗi. Faƙala sai ya ce lima tadfa'uni, don me ka ture ni? Faƙultu sai na ce ala taqulu ya Rasulallah, yanzu kai ba za ka ce ya Rasulallah sai ka ce ya Muhammad. Ashe kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna daraja shi fiye da kowa. Wannan yake nuna maka bai kamata a yanzu ka kira sunan Annabi kaɗai ba, sai ka ƙara da Rasulullah. In ma Muhammad ɗin ne ka ce babu laifi, amma a samu salati wanda zai nuna an daraja manzon Allah. Faƙalar Yahudi, sai ba Yahudan ya ce inni sammaituhu bil ismi alladhi sammahu bihi ahluhu, ai na kira shi ne da sunan da iyalansa suka bashi. Ina ce iyayen Annabi suka bashi suna Muhammad, to kaga ai na daraja shi. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce ajal, ƙwarai kuwa. Manzon Allah sai ya ce ƙwarai kuwa, inna ahli sammauni Muhammada, iyalaina suka min suna Muhammadu, saboda ka babu laifi don ka kira ni Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya nuna cewar shi manzon Allah yana ɗaukan magana ta gaskiya ko da kafiri ne ya faɗe ta. Kaga kafiri ne fa ya ce ni ban ga na yi laifi ba tunda na kira Rasulullahi da Muhammadu, tunda Muhammadu ɗin nan ai iyayensa ne suka bashi. Kaga kenan in na kira shi Muhammad na daraja shi, ban canza ba. Sai manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa iyalai na suka min suna Muhammad. To amma duk da haka ba Yahudan bai ce zai rama ba. Faƙala sai ya ce ji'tuka, na zo wurinka ne, li as'alaka an wahidatin, don in yi maka tambaya game da abu ɗaya tak. Wannan abin la ya'lamuha illa nabiyyun, babu wanda ya san amsa sai annabin Allah. Aw rajulun, ko mutum ɗaya, aw rajulani, ko mutane biyu a duk duniya. Wannan shi ya nuna maka ba Yahude mugu ne. Wato Yahudawa suna ɓoye ilimi, yana da sanin amsan shi ya sani. Aka sai ya ce ko dai mutum ɗaya ko mutum biyu. Wato tambayar da zai wa manzon Allah shi kaɗai ya san amsar a duniya. In ma akwai wani to ba za su wuce su biyu ba. Idan ko bayan su akwai wanda ya san amsa to annabin Allah ne. Kaga kenan ba Yahuda yana iya ɓoye maka ilimin addini ya ƙi gaya ma. Wannan kaga kenan suna da mummunan asali tun zamanin manzon Allah. Ya ce saboda haka ina so in ma tambaya akan wannan abun guda ɗaya. Kamar yana ce ma annabi ga tambaya zan maka, duk duniya babu wanda ya san amsa sai ni. In ma an samu wani ba Yahudan da ya san amsa to ba zai wuce mutum ɗaya ba. Na ukunsu shine kai, kai kuma ba za ka san amsa ba sai in ka tabbata annabin gaskiya.
To kaga an zo za a yi ma annabi jarabawa ko? To abin da ke gwada maka manzon Allah baya musayya, baya musu. Sai annabi ya mata tambaya, hal yanfa'uka in akhbartuka? Shin idan na baka amsa, amsa za ta amfane ka? Kaga shi manzon Allah ba wai za a zauna ana gwada ilimi ne da shi ba. Annabi ba zai zauna gwada ilimi ba. Ai ko annabi bai faɗa ba, ka san ya fi ka wanda ke samun ilimi daga wurin Allah kai tsaye. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam baya son a samu musayya, saboda haka ya ce yanzu in na baka amsa, amsar za ta amfane ka? So sai ba yahudan ya ce, asma bi udunai, to ni dai ina sauraro da kunne na. Kaga shi'umi, in ce ina sauraro bi uzuni da kunne na. Kaga kai tsaye bai ce ma annabi zan yi ba, ya ce ina dai sauraron ka. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, sal amma badalaka, kai tambayar da take gabanka, wato kai tambayar da ta bayyana gare ka. Wato kamar annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tambayi duk abin da ka ga dama, shine amma badalaka, abin da duk ya bayyana gare ka yi tambaya. Saboda babu shakka babu wanda zai kura manzon Allah, babu shi. Ƙala, sai ya ce, tambayan da zan maka, min aina ya kuna shabahul waladi, ta ina ne kamannin yaro yake kasancewa? Ta ina? Saboda in ka lura, inda Allah zai baka yara 30 ko 40 ko 50, wallahi kowannensu da kamannin shi, kowa da kamannin shi, kuma kowannensu muryarsa daban, tsayinsa daban, halinsa daban, wanda banda Allah babu wanda zai wannan. To wai ta ina ake samun kamanni ga yaro? Yana tambayar manzon Allah. Faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, amma ma'ur rajuli, maniyin namiji, galizun abyab, yana da kauri kuma fari ne. Wa ma'ul mar'ati, maniyin mace, asfaru, ruwan kwai ne, raƙiƙun, sannan ba shi da kauri. Kuma ba lallai ba ne zama ruwan kwai, wanda mun sharhi akan wannan hadisin, yakan canza launi, kamar maniyin mace yakan canza launi. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza ala ma'ur rajuli ma'al mar'ati, idan yawan maniyin namiji yafi yawan maniyin mace, azkara, sai a samu namiji. Manzon Allah sai ya ce, bi iznillahi, amma da izinin Allah. Wa in ala ma'al mar'ati ma'ar rajuli, idan ma'ul mar'ati, wato maniyin mace, ya fi yawa akan maniyin namiji, a nasa, wato sai a samu mace nan ma. Auƙala, ko annabi ya ce an sa, ko ya ce a nasa, wanda duk ma'ana guda ne. Sai manzon Allah ya ce bi iznillahi, amma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga annabi ya ba da amsa. Zaka ce to bari zan dage saboda in haifi namiji. Ai ba da ikon ka ba ne. Fitan maniyyin daga jikinka ikon Allah ne. Yawan maniyyin da zai fito ikon Allah ne. Kai baka da controlling ɗinsa, baka da shi. Wannan ikon Allah ne. To annabi da ya bashi amsa kuma ya san gaskiya ne. Yana jin amsar manzon Allah sai ya ce, sadakta, ka faɗi gaskiya, wa anta nabiyyun, kuma kai annabi ne. To amma iyakan abin da za a iya kenan, saboda haka shi dai ba zai musulunta ba. Sun maka sai ya miƙe, a ƙala sun mazahaba, saboda haka sai ya tafiyarsa. To amma ya yi adalci a tun da dama ya ce babu wanda ya san amsa sai mutum ɗaya ko biyu ko annabin Allah. Kaga annabi da ya ba da amsa sai ya ce kai annabin Allah ne. Ya gaskanta manzon Allah, sauran kuma tsakanin shi da Allah, tunda bai musulunta ba, wannan kuma ya sama komai shi. To bayan ya tafi, faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce ma sahabin nashi Sauban, laqad sa'alani hina sa'alani. Manzon Allah ya ce, kaga wannan ba Yahudi a lokacin da yake min tambaya. Saubanu ya ce na ji. Sai ya ce, wa ma indi minhu ilmun, bani da ilimi a kai. Lokacin da yake tambaya kaza kaza kaza, ban san amsa ba. Hatta an ba'ani Allah ta'ala, ya ce hatta an ba'ani Allah ta'ala, yana rufe baki sai ga ilimi daga wurin Allah ya sauko ga manzon Allah. Saboda haka yasa shi annabi sallallahu alaihi wasallam al'amuransa a hannun Allah suke.
Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Khuzaima, yana babu sifati ma'ir rajuli alladhi yujibu al-ghusla wa sifati ma'il mar'ati alladhi yujibu alaiha al-ghusla, hadisin 181. Mun yi sharhin wannan hadisin a darasi na 10 wanda muke magana game da misalin abin da Allah ya halitta da mashi'a, abin da Allah ya halitta da hannunsa, da kuma abin da Allah ya halitta da nufinsa. Za ka gani hadisi na 30 a wannan littafin. Wato ya kawo hadisin a baya, yana yawan maimaita hadisi saboda idan aka samu munasaba abin da ya dace da wannan hadisin, idan ya sake zuwa sai ya sake maimaita wannan hadisin. Za mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.